Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 45. Kafin na ɗora, ina miƙa godiya ta ga 'yan uwa da suka yi mana fatan alkhairi bisa jinya da na kwanta. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Yanzu ma dai za ku ji muryar sai a hankali. A'a, tashi Muhammadu, tashi dan Allah. Miƙewa ya zauna inda babban ke nuna mishi, suka ƙarasa gaisuwar nan. Kamar kullum idan sun yi waya, addu'o'i sosai babba ya dinga jera mishi yana amsawa, har ran shi yake jin daɗin ƙaunar da mahaifinta ke mishi. Yau kam insha Allah sai mahaifata, mama na na tun na san tana jira na. Ya magana cikin kewar Najuwa sosai. Don ko daga muryar shi zaka san hakan. Yana kuma son ganin ta ne don ya tabbatar da lafiyarta. Duk da ya yarda da Abrar 100%, sai dai a watannin nan duk in sun yi waya sai ta yi mishi kuka. Idan ya matsa da tambaya, takan ce ta yi kewar shi ne ko ta yi kewar dadarsu. Fahimtar inda Najima ta dosa ne yasa ya faɗi kalmar da bai so faɗa a babban da bakin shi ba, saboda nauyin hakan da ya ji. Ya saba da irin wannan halayyar ga mata, hakan ya sa lokaci ɗaya fahimci a tashi ɗaya ta tafi a ƙaunar shi. Shi kuwa zuciyar shi gaggar jiki da ruhi duk ya mallakar wa 'yar uwarta. Mallakin da bai tunanin akwai mace da za ta kamo ƙafafuwanta. Tashi ɗaya maganar ta sauka kamar sauka a rada a kunnen wacce ya yi domin ta. Tana son yin magana, saboda rawar da bakinta da kuma duka da zuciya take yi ya sa ta kasa, har babba ya ce, "Masha Allah, to to, Allah ya sanya alkhairi." Abrar ya karanci ba abin da babban ya so tambaya ba kenan, don haka ya fara warware mishi kullun da ya kulla mishi ba tare da yayi nauyin baki ba. Ba wai na auri Najuwa ba ne saboda na cutar da ita ko don wani muradi nawa a raina. Na aure ta ne saboda ina son ta so na tsakani da Allah. Abin da ya sa kuma auren namu ya zo ba tare da sanin magabata ba shine a lokacin da Allah haɗa da ita ta samu kanta cikin burkicewar ƙwaƙwalwa sanadiyar abubuwan da suka faru. Ba ta yarda da kowa sai ni, takan ki ko da cin abinci ne idan ba ni na bata ba. Komai na rayuwarta idan bana nan babu wanda ya isa ya mata. Ya dan dakata yana lumshe ido, zuciyar shi na hasko mishi tsakanin. Tabbas ba shakka ya yi kewar wannan halitta ta yadda baki ba zai misalta ba. Hakan ya sa ne magana da iyayena gudun aikata zunubi, tunda ni ba muharramanta ba ne. Duk da ita akwai matsalar ciwo, sai dai ni lafiya ta kalau. Ana aka ɗaura aure da niyyar idan har ta warke ta ce ba ta so na, zan sake ta. Sai kuma rabo ya zo ya shiga. Kar ku manta, ba da nufin yaudara suka shirya hakan ba, sun yi hakan ne saboda lafiyar mahaifinta da gudun tozartuwarta, tunda ko da za su gaya duniya gaskiya abin da ya faru sai an zage ta. Wanda suke neman gafara da rahama a gare shi ɗaya ne tak, Allah. Shi yasa ya ɓoye babba hakikanin gaskiya. Murmushi kawai babban ke yi, zuciyar shi na sanyi ƙwarai. Halayya Abra ɗin halayya ce da kowane uba zai so a ce shi ce ta yi dace da samun mai irin halayyar, kuma ya ji daɗi ƙwarai da ya kasance Najuwa ta same shi a matsayin miji. A jihar shi Allah ya ba su farin ciki, ya ƙara musu ƙaunar juna, Allah kuma ya ba su zuri'a ɗaya ba. Babu wanda ya ga sanda Najima ta fice a ɗakin, ba ma su kula ba sai da Abrar suka zo fita da Nuren akan za su je hotel ɗin su yi checking out, ya biya sauran balance ɗin, sai su dawo su wuce airport. Haka kuwa aka cikin mintuna 30 suka gama komai suka dawo, sai Nuren ne ya je nemo Najima. Da yanzu babu komai a fuskarta sai kamanninta da Najuwa. Suka ƙara fitowa saboda ita ba mai son naka abba ce kamar Najima. Daga asibiti airport suka wuce, babba na takawa na tsarke da sanda suka ƙarasa cikin jirgi. Waje ɗaya da Abrar suka zauna, Najima da Nuren suke baya. A haka jirgin ya tashi, Abrar da Baffa suna tattaunawa cikin mutunta juna. A garin Kano suka sauka, Abdulkadir da Jabir ne suka zo suka ɗauke zuwa gida. Tun daga yanayin gate ɗin gidan Najima da Nuran suka saki baki suna kallon irin daular da aka jirge a gidan. Ba su ƙara sarewa ba sai da aka shiga ciki. Masha Allah, kuɗi na inda yake. Dadi da Abu ne suka tari babban cikin girmamawa. Ko kansu nufi ciki sai ga su Akura sun dawo daga Islamiyya. Irin ihun da suka yi ganin Najima ne mai da hankalin kowa kansu.
Suna ta ihu, "Ga Anti Naji, ga Anti Naji." Nuran da ke tsaye kusa da Abrar ne ya ce, "Ayya yara, ba ku san Najima ba ne." Aka bai ƙarasa ba, ta ɗan ture Afra da ke shirin hawa jikinta, tana ɗan yaƙi, ta ce ba ita ba ce. Daga haka bata ƙara magana ba. Su ko sun tsaya cik suna kallon ta. Abrar ne ya ce, "Barka da yara." Ihu suka yi suka kan shi, Afra ya ɗauka yana murmushi. Ita kuwa ta fara jero mishi tambayoyi akan Najima da suka yi ɓangaren Abu dukansu. Ya ce, "Ba Anti Najima ba ce wannan. Twin sister ɗinta ce, sunanta Anti Najima. Ki san me twin ko?" Kai ta gyaɗa kan ta yi magana Walida ta ce, "I uncle. Akwai Hassan da Hussein a class ɗinmu. Su ma kamar su ɗaya, kamar Anti Naj. Yanda suke kama da wannan antin. Hatta antinmu sai ta tambaye su waye Hassan, waye Hussein." Afra ta ce, "Uncle Mo, mommy na ta ce Anti Naj tana Gombe, tana asibiti ne, ta kusa haifa mana sister ko brother, ko ka ce ita ma ta haifa mana twins." Ahmad ya ce, "Ke wa ya gaya miki ita za a faɗawa? Doctor ne za a gaya ko uncle? Irin daddy na su ne suke sakawa mommy baby a ciki. Idan sun girma sai a cire a asibiti. Rana a kura wai sai an sayo mata baby, shine na faɗa mata haka ake yi, amma ba ta yarda ba. Afura ce ta ce, Ni dai anti na ne ta siyo min twins ko uncle?" Kai kawai ya gyaɗa musu yana murmushi, don shi ba kunan surutu ba ne. Duk da kan yaran shi a haka su masu suka ƙarasa falon Abu. Anti Aisha da Anti Rukayya ne suka ɗauki ragamar karrama wannan baki bisa roƙon da amma ta musu. Duk da ko ta yin ba za su yi, babu abin da ba tanadar musu na buƙata ba. Hira ce sosai ta barke tsakanin dattijan, haka ya sa Jabiru cewa Najima bari ya kai ta masauki, ganin gabaki ɗaya kama ba ta cikin nutsuwarta. Bata yi mishi musu ba, ta bi bayan shi ba tare da ta kula yaran da suke ta mata magana ba. Ɓangaren Rukayya mata Abdulkadir ya kai ta. A nan ita kuma ta tarbe ta da karamci, don ta ɗauke ta kamar Najuwa da suka yi rayuwar mutuntawa da girmamawa. Har cikin ran babba daɗi sosai yake ji, ba wai don yace ta yi aure a gidan kuɗi ba, sai don ta yi dacen samun masu karamci waɗanda suka san mutunci. Abrar bai jima a falon ba ya tafi ɓangaren shi, yayin da yaran ma duk suka yi gidajensu saboda magariba da ta gabato. Sai da Abrar ya wanka tare da alwala, ya shirya cikin ƙananan kaya kan ya fito ya wuce masallaci. Ana ya samu su babba suka yi sallah ga baki ɗaya. Da ya dama tashin shi ya niyyar wucewa, sai dai Abu ya nemi da ya zo su yi dinner. Kar ya ce zai kwanta haka saboda amma ba ta nan. Murmushi kawai ya jin yadda Abu ya magana kamar wani ɗan goye. Sai an faɗa mishi, bai yi musu ba suka wuce ɓangaren Abun. A ƙasa Khalid da shimfiɗa musu leda. Jabir da Sadiq suka yi serving har suka gama, kowa ya fara ci cikin natsuwa. Hankali fuskar waya Abrar ta kawo haske, a nutse mai da kallon shi ga fuskar waya tare da sauƙi ajiyar zuciya. Lokaci ne yanzu mai muhimmanci a gare shi, saboda a irin wannan lokaci yake samu ya kalli sanyin idaniyar shi yadda yake so. A irin wannan lokaci da take zaune akan sallah a falon da aka ware mata, ta idar da sallah tana azkar. Ta gama yi ke karatu cikin sassauƙin muryarta da baya gajiya da saurare. In ta gama ce kukan da ya zame mata farilla, sai ta yi mai isa ta kanta sallar isha, duk da kwanakin nan yana iya ƙoƙarin shi wurin ganin ba ta kukan ba, ba tare da ta sani ba. A fuskar wayar da har lokacin bai ɗauke ba, hotonta ne sanye da atamfa riga da zani, ta ɗaura ɗan kwali simple. Dariya take yi wanda bai san dalilin nishaɗin ba har yau, don takan jima ba ta yi irin dariyar ba tunda Allah ya azurta su da samun ƙaruwa. Hannunta dafa da cikin wanda ya tabbatar shagalar dariyar ne ya sa ta dafa. In ba haka ba rara ce kawai tsakaninsu da cikin da yanzu ya fito sosai da sosai. Dimple ɗinta ya loba yayin da ta tsugunar da kai har gashinta ya ɗan fito wanda ya sha gyara. Nuran da ya kalli hoton ya ɗago ya kalli Abrar da har lokacin limsassun idanuwan shi na bisa kan wayar yana kallon ta. Ajiyar zuciya ya sauke, lalle Allah ne yin yanda ya so. In ba haka ba ina wannan namijin, ina kanwar shi. Lalle na ji wata haske ce cikin rayuwarsu. Saboda duk ta sanadiyar ta ne Allah ya haɗa su da wannan mutanen da ba san halin da suke ciki a ƙauye ba. Bayan an gama cin abincin ne aka je aka yi isha. Aka dawo na aka ci gaba da hira. Khalid ne ya bai wa da Nuran labarin irin ciwon da Najuwa ta yi, da gudunmawar da Abrar ya bayar ga rayuwarta, warkewarta zuwa surgar Joro, harin da aka kai musu da kuma babban taimakon da Abrar ya musu.
Mafarsa bakin godiya ya tabbas Abrar ya cancanci Najuwa, halayyarsu ta yi kamanceceniya. Hakan ya sa soyayyarsu ta fara daga gaman jini. A da sosai ya musu ya haɗa hadda Hajiya Babba da ke Amerika saboda neman lafiyarta. Abrar kuwa tuni ya sulale ya bar wajen. A kwance yake kan sita wadda tsawon ta yawa tsawonsa kaɗan. Hakan ya sa kyawawan kafafuwan shi suka fito. Idanuwansu ne ƙware bisa kan sistem da yake fata Allah ya sa bata yi kuka ba yau, tunda bai samu ya yi mata magana ba. A sistem ɗin ne yake samun ganin wanda ya saving a lokacin da take harkokinta a ciki. Aka kamar kullum bayan ta gama karatun Alkur'ani kuka ta fara. Can kuma sai ta share hawaye ta kalli wayarta tana turo baki. Ta jima tana kallon waya ko za ta ga saƙon da ya saba ɗebe mata kewa tun ba ta reply har ta zo ta fara har ta bayyana miki damuwarta saboda ganin shi ɗin ya zame mata wani ɓangare na rayuwarta. Saboda ko da yaushe cikin nuna kulawa yake. Bai taɓa ce mata ta yi kuskure ba akan tsana shi da duk abin da take so. Gani take shine kaɗai yake son ta tunda shine baya ba ta haƙuri. Akan dole. Ganin ba saƙon ne yasa ta miƙe. Ta isha kan ta ninke abubuwan sallah ta fice. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke. A zuciyarsa ya furta, ki yi haƙuri baby girl. Insha Allahu za ki da cikin farin ciki. Sai ya janyo wayar shi ya shiga tura mata saƙo. Tsaye take a gaban windon ɗakinta da aka sauke ta wanda yake saman bene. Irin rayuwar gidan da take kallo daga sama tana iya hanga komai na gidan tar kamar rana. Gida ne da ya amsa sunansa, ba ta da tabbacin ko a Cairo ta taɓa bi ta ƙofar da ke da irin wannan gida. Hasken shi kamar rana. Motoci ciki masu tafiya da imani, sannan zaratan samarin cikinta da yara masu aji. Abin ya tafi da ita. Ina ma ita ce ta mallaki irin wannan zira a matsayin dangin mijinta. Ina ma ita ce Najuwa, ina ma za ta iya mai da hannun agogo baya. Anya za ta iya haƙuri da son Abrar da ya mata mugun kamu daga kallo ɗaya? Anya za ta iya haƙura da wannan son ta bar ‘yar uwarta? Sai dan ya ce mata ina sadaukarwa ta isa haka. Ya kamata ita ce za ta sadaukar miki da Abrar saboda kin sadaukar mata da abin da ya fi ɗa namiji. Kar ki manta har harbi kika taran mata. Kika ba da kanki a matsayin ita. Idan kika rasa kima darajar ki ta mace, me yasa komai sai ita? Me ta fi ki? Ko a da iyayenku ƙarara suke nuna miki bambanci da fifiko tsakaninku. Lumshe ido ta buɗe tana sake shakar iskar gidan da take jin shi kamar ba a Najeriya ba. Ta ce ƙwarai kuwa, wannan sadaukarwa na tabbatar ba mai wahala ba ce a gare ki. Za ki iya ta, ‘yar uwata. Duk yanda babba ya so su koma washe gari ya kan bai yi ba saboda amma da Hajiya Babba da za su da a washe garin ranar. Ta ɓangaren Najima ma daɗin zaman gidan take biyar ba ta son komawa rigar Joro. Ba ta ƙara dulmiya a kan Abrar ba da zugin shedan sai da ta samu labarin. Ai kakan shi ta ɓangaren uwa sarki ne kuma Najuwa a gidan take. Nan ba ta fara maganar za ta je ta ganta. Tsawatar mata babba ya soye sai dai Abu ya dakatar da shi cewa ba ma sai ta je ba, sun yi da Abrar akan zai nema mata jirgin Sokoto, in ta iso sai ya je ya ɗauko ta ya kawo ta rigar bayan sun koma. Sai dai akwai wani alfarmar da amma ma ke roƙa, sai dai idan ta dawo za a ji me take so a gare su. To masu sauraro, sai ku yaƙuri da wannan. Insha Allahu za ku ji mu a gaba.